Sunana Dr. Aminu Garba Waziri, kuma Wazirin Dokar Katsina.
Kana ɗaya daga cikin 'yan wasan polo na Katsina. Me ya ja ra'ayinka shiga wasan polo?
A wasan polo, in ka kalle shi, in ka fara maka kalli usulin shi, wani al'amari ne wanda yake da tushe da tarihi mai tsawon gaske. Na farko, shi ta'ammali da doki yana ɗaya daga cikin al'amura waɗanda addininmu, addinin Musulunci, ya amince a yi, kuma yana daga cikin wasanni da ake yi da su ana samun lada. Abu na biyu, idan ka kalla ka diba bisa tarihi, za ka ga polo a Najeriya ya samo tushe ko kuma asali daga jihar Katsina ne, daga gidan Dikko. Gidan sarautar Katsina ita ta fara tabbatar da wasan dawaki na polo a wannan ƙasa tamu, kuma har ya assasa. So ka ga yana da alaƙa da duk wani wanda yake ganin yana da kishi na jihar shi da yankin shi da masarautar shi, balle kuma wanda ya fito daga tsatson wannan masarauta. To ya zama wajibi ya zama ya ba da gudunmawa wurin bunƙasa wannan hidima ta ƙwallon dawaki ta polo. Ko ba komai za a ci bugu biyu. Na farko, za a samu lada bisa ga alaƙar shi da addinin Musulunci. Na biyu kuma za mu ƙara jaddadawa mu tabbatarwa da duniya cewa Katsina nan ne gidan polo kuma daga gidan Dikko.
Na'am, a wasan polo wasa ne wanda ya sha bamban da sauran wasanni. Idan aka yi la'akari da irin kuɗaɗen ma da za a ce ana kashewa ma kafin ma a haɗa shi kan shi wasan. Ma'ana tun daga batun doki, sanda, riga, hula da sauran makamantansu. Anya ko ba ku ganin cewa kaman kuna fuskantar ƙalubale kafin a yi wannan?
To ai abin da nake so a fahimta a nan shi ne, a gaskiya ne wasan polo yana da nasaba da abubuwa waɗanda suke da alaƙa da hidima ta kuɗi na yau da kullum, saboda kamar yadda ka zayyana, mallakan doki, mallakan kayan wasa da shi kanshi da ake gabatar da wasan da sauransu. To amma idan ka koma wancan magana da na ma na farko, duk abin da aka ce yana da alaƙa da za ka samu kamasho na lada, kuma yana da alaƙa da za ka bunƙasa ka jaddada tarihin, to ya zama wajibi gwargwadon abin da za a iya a ci gaba da yi. Kamar masu iya magana suka ce, to ai idan ba ka yi sharar masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. To ka ga a cikin al'amura na yau da kullum da ake yi na halin rayuwa, idan mutum ya dinga tsantsanin wani abu domin ya kula da abin da zai iya samun lada na yau da kullum, wadda wannan lada za ta iya zamantowa sanadiyyar ceto a gare shi ranar gobe, musamman wurin ciyar da su dabbobin da kuma wasa da su. Sannan kuma wurin tabbatar da cewa ba mu yadda tushe da tarihinmu ba. Ina ganin cewa kamar yadda mutum yake budget ya sai kaya, tufafi da zai saka, abincin da zai ci da sauransu, ina ga polo ya cancanci shi ma a dinga mai budget don a yi shi domin waɗannan ginshiƙan al'amura guda biyu da na zayyana. In kuma ka kalla in ƙara ma na uku shi ne za ka motsa jikinka, wato wannan atisaye yana ɗaya daga cikin abin da a kodayaushe likitoci suke recommending ko kuma suke ba da shawara a dinga tabbatarwa ana yi. Kaga ƙari na uku kenan, kai ma lafiyar jikinka za ta samu ƙaruwa sakamakon atisayen da kake. To duk inda aka ce za ka samu ƙarin lafiya, za ka samu kamasho na lada daga Ubangiji, sannan za ka jaddada bunƙasa al'adarka da kuma tushen inda ka fito. Ai ka ga ina ga duk abin da aka yi hidima ta polo ba a biya ba.
Na'am, a haɗa tim wani abu ne.
Shi kamar da muka samu labari, ka haɗa team naka na kanka. Ya aka kai wannan yunƙuri, kuma me ka fuskanta kafin ka haɗa team ɗin?
To, ka san shi haɗa team, musamman team ɗin na wasan dawaki na polo, ba kamar team ɗin wasan ƙwallo ba ne. Mutum huɗu ne suke yin wannan wasa. To kaga kana buƙatar mahaya masana waɗanda suke wasan mutum huɗu, amma aƙalla za ka buƙaci dawakai daga 10 abin da ya sama idan ana son wannan team ɗin ya assasu. Gaskiya ne ya zo da ƙalubale kala-kala daban-daban, amma da taimakon Allah da taimakon abokan wasanmu da suke ta bamu ƙwarin gwiwa, wasu ma suna shigowa ciki wurin tabbatar da shi wannan team na Katsina Shahida ya samu haɓaka. To lallai su ne ainihin diga-digai ko kuma sirrin kafuwa, assasuwa da ci gaba da wanzuwar wannan team nawa na Katsina Shahida, watakan abokan wasana da sauran shuwagabanni na wannan hukumar, watakan Katsina Polo Club, musamman kuma idan muka yi la'akari da irin gudunmuwa da mai martaba shugabanmu kuma jagoranmu, mai martaba Sarkin Katsina yake badawa wurin tabbatar da ci gaba da kafuwa wannan wasan.
Na'am. Ka je waɗansu wurare dangane da wannan wasa?
A ƙwarai da gaske. Mun yi wasa a Zaria, mun yi wasa a Bauchi, mun yi wasa a Yola, mun yi wasa a Minna, mun yi wasa a Kaduna.
Na'am. Shi team ɗin ya samu wata nasara?
A ƙwarai kam, mun yi wasa a Argungu ma. A Argungu mun je mun yi wasa, mun ci kofi. A Zaria ba mu samu, a Minna mun samu runner up, a Yola ma mun samu runner up, a Bauchi kuma ba mu samu nasara ba. A cikin wasanni da zan iya tunawa waɗanda muka buga, aƙalla dai ko yanzu ina da kwafa-kwafai aƙalla za su kai guda bakwai a cikin gidana.
Na'am, a can baya ka yi maganar haɓakawa, musamman al'ada, ba ma abin da aka ce kamar an gada. A yanzu kenan ya nuna kun sake wani sabon yunƙuri ne don sake farfaɗo da wasan da waɗansu ke ganin kamar yana neman ya ɓace ma a jihar Katsina ko kuma a garin Katsina.
Ai ɓacewar shi wannan tunani ne kawai na wasu, amma zamani ne ya zo wanda a kullum yanayi na al'amura yana canzawa. Yanzu haka mun shirya tsaf wurin tabbatar da cewa Katsina Polo Club da kuma Katsina Polo ya samu tagomashin zamani ba da daɗewa ba, kuma za a ci gaba da yin taƙama da wannan ƙungiyar wasan dawaki ta Katsina Polo in Allah ya yarda ba da daɗewa ba.
To a ƙarshe kana da wani saƙo?
Ina mai kira da sauran ɗaukacin al'umma da su taho su kama mamu. Waɗanda suke da hali, waɗanda yaransu da 'ya'yansu suke da sha'awa, su ba su ƙwarin gwiwa, su ba su dama su taho su shigo cikin wannan ƙungiya ta Katsina Polo Club domin su amfana da waɗannan abubuwa guda uku da na zayyana a farkon wannan tattaunawa tamu.
Na'am, kana ganin akwai yiwuwar ɗaukar nauyi?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai dama muna ɗaukar nauyi kuma za mu ci gaba da ɗaukar nauyi.
Abin da nake nufi nan kamar shigo waɗansu kamfanoni haka.
Eh, shigowar kamfanoni, yanzu haka muna cikin ƙoƙarin tattaunawa da kamfanoni daban-daban waɗanda za su ba da dama wurin shigowa ciki, musamman lokacin da.